Ma ta zo daidai da zama, ga ta nan.
Eh, ba ki ga mutane ba ne ba za ki wuce? Wai baki san jiran ki muke yi ba ne? Kin san wannan?
Wallahi ta san ni yallaɓai, kuma ta san abin da za ku tambaye ta.
Tambayar ki zani, ina dan azumi yake?
Kada ki sanadiyar fasa yi musu magana, domin haɗa hanya da ke ma masifa ne, don babu wani abu mai daraja a tare da ke.
Tasa kuma kin ga ki gaya mana a ina suke.
Wallahi yallaɓai, duk farashin da ciniki ya tsaya tsakaninku da ita ne, ni ma na sallama.
Matafiya ne.
Duk abin da za ta iya biyan ku da shi, ni ma na mallaka, ina da arziki. Kada gudun ƙaddarar wani ya sa ka rasa taka. Sai an jima.
Matafiya, matafiya, matafiya ne. Matafiya ne.
A ɗan azumi, abin da yasa na ci ka zo. Na kirawo ka ne akan maganganu da muka yi da kai. Saboda in ji ya ake ciki. Dalili saboda na ji shiru ba ɗuriya ba labari.
Malam, ai ban san wacce magana ba, da yake akwai maganganu da yawa da muka yi.
A magana da muka yi da kai akan maganar Aliya, na ce maka ka turo iyayenka su zo mu tattauna da su, amma na ji shiru. Shi yasa ne kiranka ka zo in ji ba'asin abin da ya faru.
Wallahi malam, ne masu magana suka ce wai gaskiya su ba san ta inda za su kama ba saboda ba mu da sana'a.
Saboda baka da sana'a. To kaga kai da kanka ka yanke wa kanka hukunci kenan. Kaga babu maganar in sake ganin ka tare da Aliya. Kar in sake ganin ka da ita, kuma kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan. Dalili ba kira babu abin da zai ci gawayi. Tunda babu magana aure tsakanin kai da ita. Shari'a addinin musulunci ce ta tsara mun haka, amma tunda babu aure ban ga dalilin abin da zai sa ka tsaya da ita kuma magana ba. Kana ji ko?
Matafiya ne. Matafiya, matafiya.
Barka da yamma. Lafiya, alhamdulillah.
Matafiya, matafiya.
Ni yaya ne a wajen ɗan azumi. Dama zuwa ne na ce akan abin da ya faru ne aka shirya. Duk abin da kuka shirya mana mu ma haka za mu karɓa.
Ba za a yi min laifi guda biyu a cikin gidana ba. Ba za a yi wa 'yata cikin shege a cikin gidana ba kuma a zubar. Wannan sifar guda biyu zan kawo ta aje ta a cikin gidana ba. Dan ɗan azumi yana da buƙatar zai auri Raliya, ta fito fili ya zo mu yi magana aure tsakanin ni da shi, amma babu magana a zubar da ciki a cikin gidana bayan an yi min lalata da yarinya an ɓata ta kuma sana ce a zubar da ciki cikin gidana. Wannan bala'in bala'i.
Gaskiya ne baba, hakan ma yayi daidai. Ba matsala, wannan ba damuwa ba ne akan abin da za ta ci ko ta sha. Ba wannan ma yanzu haka a fara rage hanya. Komai aka kashe a yi mana balance mu gaba ɗaya sai mu biya.
Shikenan, wannan ma mun ji daɗin abin da kuka yi mana. Amma tun da kai ka ce wansa ne, to ya kamata a gaya masa ya dinga zuwa akai akai wurinta don mu tabbatar da cewa zai aure ta, don kada a sake mana cizon da aka yi mana a baya.
Eh. Shikenan. A huta lafiya. Sai an jima. A huta lafiya.
Yawa.
Su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa. Tarkon su mugun tarko ne na giwa, duk wanda ya afka ƙarshen sa kokawa. Ko ina suka je sai sun nuna halinsu. Matafiya,
Mai yaudara ka daina.
Gaskiya abin da nake so da ku ko?
Dan kana da baya.
Wannan tafiyar da za mu cire hassada da ƙyashi da baƙin ciki. Kowa abin da ya je nema Allah ya bashi, kun ga dai kowa da abin da ya je nema, kowa rabansa zai samu.
Gaskiya ne. Ni dai kowa ya san buƙata ta ko? To duk inda na ganta zan samu, kuma zan samu sa'a tare da nasara.
Babu ruwan kowa a cikin ku da harka.
Mai yaudara ka daina.
Ni magana da zan yi guda ɗaya ce.
Dan kana
Ni wannan shine tsari na. Komai biyo baya riba ta a tafiyar. Ba na son sa ido ko harara ko wani gani gani. In aka yi haka a tafi da ni lafiya. Ko?
To hakan ma Allah dai ba mu sa'a. To yanzu gaba kada wayannan.
Matafiya ne.
Kai,
Matafiya, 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 matafiya.
Kai, da sake daga shigowar mu gari mu fara da gudu? Haba, ni gaskiya ba zan iya ba.
A dan malam, ya daga fara tafiya kana karya mana gwiwa. Duk da na san tafiyar nan akwai ƙalubale da yawa a kanta, ga tashin hankali, ga masifu kala kala akan tafiyar nan. Ni gaskiya ka daina mana haka gaskiya.
Mun fa gaskiya wannan harka ban fara da mu daina ba. A gane? Da haka kawai ku zuba mana ido ku gani yanzu za mu fara aiki.
To na ji duk ba nan ba, ni dai yanzu mu bar gurin nan kawai.
A dan malam, bai kamata mu dinga sauran tafiya in mun je waje ba. Mu dinga dan jirgita ko Allah zai sa mu samu rabon mu ko ba haka ba.
Eh, ina ga ai ku jira na akwai rabon.
Kai, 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 malam, jama'a barayi, Allah taimaka mun barayi.
Tafiya ne.
Ya na ga ka fita a mashin na ga ka dawo a kafa, ko an gamu da karfan nasara ne?
Na dai gamu da 'yan samari daga ajiye babur na na kama ruwa sai ji ne an tafi da ita, mutanen ma kusan suna da yawa.
Suna da yawa fa na jika ce.
Eh.
Jan sun kai suna?
Za su kai su uku.
In dai mutum uku ne suka ɗauke maka mashin ɗinka, to ni ma ina da mutum uku da zan sa su karɓo maka mashin ɗinka, sai dai fatan Allah ya tsananta.
Amin, amin.
Bara in je na ga garin da hadari.
Alawiya da kai na kike?
Wallahi kaga yanzu nan na fito, Umma ce ta aike ni, yanzu ma na haɗu da Sadiq a hanya.
Ina Sadiq ɗin yake?
Wallahi yanzu nan ma yake cin mu an ƙwace mishi mashin.
An ƙwace masa mashin.
Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi. Yarinya kamar wannan ka sa ta a gaba ka ce za ka riƙa da ina za ka yi ta? Na dabke ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutunci.
Da muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zama mana tamkar jari, amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Tashi mu shiga ciki. Bayan da za a yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita, kawai shikenan suke tsohon najadu dama ashe neman ta kake yi. Na mare ka. Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga muna abin mu cikin rufin asiri. Babanki bai san halin da ake ciki ba. Sai ki kin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke saboda ke mutuniyar banza ce.
Ƙaramar karuwa ina za ki je?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Kai ne mahaifin Ramlat? Babu ke babu shi.
Na shiga uku dan Allah abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.
Sakatima Film Production ke gabatar da sabon shiri mai suna
haka duk ranki a ɓaci lafiya?
Ko soyayya kika shiga ne? Aisha.
Mama.
Malama ya sunanki?
Sunana Aisha.
Ga ta can ta zo, ga Aisha can. Bari na je ka ga ta can ta zo wallahi.
Ban ga kowa ba.
A'a, bari ka gane.
Ni ban ga kowa ba a nan.
Tina Aisha, kwanciyata Aisha, suturata Aisha.
Ka fara tabuwa akan soyayya, ina Aisha take?
Yana nan tafi.
Sai ai sati ban ji an tana sanar da Firdausi ba. In ko ba za ki bici mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna na suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bilicin.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na sa ta ki masanshanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin kai ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu, yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.